One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Shekaru da dama Najeriya na fama da ƙarancin man fetur, duba da yadda ƙasar take ɗaya daga cikin ƙasashe masu arzikin man fetur a duniya. Amma ƙarancin man fetur ɗin ke ƙaruwa lokaci zuwa lokaci. Ko a baya-bayan nan, Najeriya ta sha fama da ƙarancin man fetur da tsadansa, biyo bayan janye tallafin man fetur da gwamnati ta yi a baya. Sai dai da fara aikin gina matatan mai na Aliko Dangote a yankin Lekki da ke jihar Legas ya sa 'yan Najeriya ke hankoron ganin fara aikin matatan, wanda suke ganin idan ta fara aiki zai kawo ƙarshen ƙarancin man da tsadarsa a Najeriya. Mafarkinsu ya zama gaskiya, inda matatar ta fara fitar da mai, har ma Babban Bankin Najeriya ya ce fara jigilar man fetur daga matatar man fetur ta Dangote zai rage farashin sufuri da abinci. Gwamnan Babban Bankin, Mr. Olayemi Cardoso, ya bayyana hakan a hirarsa da manema labarai a ranar Talata bayan taron kwamitin tsare-tsaren harkokin kuɗi, wato MPC, a Abuja. Kwamitin ya nuna ƙwarin gwiwar cewa samar da man fetur daga matatan man fetur ta Dangote zai taimaka wajen rage farashin kayan masarufi, haka kuma zai taimaka wajen rage buƙatun kuɗaɗen ƙasashen waje da ake yi domin shigo da man fetur Najeriya. A watan Satumba ne babban kamfanin man fetur na Najeriya, NNPCL, ya fara jigilar man fetur karon farko daga matatan man Dangote. Ƙarshen rahoton kenan. Jamila Abdullahi, Taskar Rayuwa.
Na ga ya san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.